Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna Dr. Hassan na marubuciya Rashidat Usman, wacce aka fi sani da Ummu Nasma, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina ba zai yiwu ba, ba zan bari ya Maram ta dawo cikin hankalinta ba. Dole sai ta bar numfashi a duniya, dole ne ma. Zan je wajen malam gobe idan har ya tabbatar min za ta samu lafiya. Ni kuwa sai na sa an bi ta har cikin ƙauyen nan an kai ta lahira. Ta ƙarasa maganar tana huci, sai kuma ta ja tsaki tare da kwanciya cikin tashin hankali. A matuƙar gajiya suka fito daga lakca ɗin. Mace ce ta dubi Falmata tare da cewa, "Mu je cafeteria, yunwa nake ji sosai wallahi. Tun abincin safe kin ga yanzu har ƙarfe 3:40." Juyawa suka yi suka nufi cafeteria suna taɗi. Waje suka samu suka zauna. Maji ta dubi Falmata ta ce, "Me za a kawo miki? Ni jollof nake buƙata." Numfashi Falmata ta sauke tare da cewa, "Babu abin da zan ci. Ruwa kawai nake buƙata na sha magani." Kallon ta Maji ta yi tare da cewa, "Me kika ci da zaki ce kin ƙoshi? Wai Falmata, na lura tun ɗazun lecture ɗin da ake babu rabin hankalinki a kansa. Duk rabi ya tafi ne a tunanin mutumin da bai san darajar ki ba a rayuwarsa. Ki dawo hankalinki, ki manta da wani Hassan a cikin rayuwarki, domin kuwa shi ya jima da manta ki tunda har ya sake ki. Don haka ki daina ɓata lokaci wajen tunanin mutumin da ya manta ki a duniyarsa. Yanzu dan ba ki da hankali ke sai ki sha magani ba tare da kin ci abinci ba." Murmushi mai ciwo Falmata ta yi tare da cewa, "Ba za ki taɓa fahimtar irin soyayyar da nake yi wa dakto ba ne. Da ana iya cire soyayya da ƙarfi a cikin zuciya, da na cire soyayyar dakto daga cikin raina. Sai dai hakan ba zai yi ba, saboda ba ni nake da iko da zuciyata ba. Ni kaina na san bana cikin zuciyar dakto. Sai dai ina mamakin yadda ni kuma yake maƙale a cikin zuciyata. Kullum soyayyarsa ƙaruwa take a zuciyata maimakon ta ragu. Lissafi na yakan kauce min a duk sanda na gansa. Ina son mijina. Maji, ba zan iya doguwar rayuwa babu shi ba. Ta ya zan yi doctor ya dawo gare ni? Ki taya ni neman hanyar da zan koma gidan mijina. Dan Allah ƙawata, please." Tun da ta fara maganar Maji take kallonta cike da haushinta. Tsaki ta ja tare da cewa, "Wai ke Falmata, me yasa shashasha ce ke a cikin soyayya? Me yasa kike ƙaunar mutumin da baya ƙaunar ki? Me yasa kike son mutumin da ya raina iyayenki? Shin kishin iyayenki ne ba kya yi? Ko kuma kin fi son sa ne sama da iyayenki? Wallahi Falmata, ina jin haushin zuciyarki. Da ana ba da aron zuciya, da na baki auren tawa. Ko Allah zai sa ki cire soyayyar wannan ɗan iskan azzalumin wanda ba shi da imani bare kuma tausayi. Falmata, idan har ni ne kike tunanin zan share miki hanyar da za ki koma gidan Hassan, to ki saka a ranki kin rasa sa kenan har abada. Domin kuwa na gwammace na ɗebo ƙayoyi na watsa a hanyar domin ki rasa wajen takawa, bare kuma ki shiga." A fusace Falmata ta miƙe tsaye cikin ɓacin rai ta ce, "Maji, ya isa haka. Ki daina zagin dakto, kina ƙona min zuciyata ne. Idan kina aibata sa, Maji, wallahi komai tsinin ƙayar da ke hanyar gidan dakto zan juri takata domin ta isar da ni har cikin gidansa. Na faɗa miki, zuciyata ba za ta taɓa iya doguwar rayuwa babu dakto a tare da ni ba." Kada kanta Maji ta yi tare da cewa, "Lallai kina cikin masifa da jarabawa. Me yasa za ki ce ina cikin masifa? Bayan kin san soyayyar dakto da ita aka halicce ni. Na tabbata Ubangiji ba zai ɗaura min masifa ba. Maji, me yasa ba kya fahimtar irin soyayyar da nake yi wa dakto? Ke ce wacce ya kamata ki fi kowa yi wa soyayya ta uzuri. Amma kin kasa numfashina ne dakto. Ta ya kike tunanin ɗan adam zai iya rayuwa babu numfashi?" Ta ƙarasa magana cikin raunin murya. Ajiyar zuciya Maji ta sauke tare da cewa, "Lallai kuwa kina hanyar mutuwa idan har Hassan shine numfashinki.
Allah bai halitta miki soyayyarsa ba, ke ce dai kika halatta wa kanki. Wai ma shi na tambaye ki, soyayya hauka ce kam? Ƙwarai kuwa, soyayya hauka ce. Abu ɗaya suke tafiya da shi. Wani lokaci ma gara mahaukaci baya jin zafi a cikin zuciyarsa. Don Allah Maji, ki wa zuciyata adalci. Ina son doctor. Na fara kasa jure rashinsa. Kar ku bari soyayyarsa ta kashe ni. Taɓe bakin da Maji ta ce, tabbas idanunki sun makance. Yayin da kunnuwanki suka toshe. Na tabbata yanzu ba kya ji ba kya gani. Hanyar da zuciyarki ta ɗauka ita kawai kike bi. Hanya mai cike da tarin wahala da ƙalubale. Allah ya fitar ki a cikin jarabawar da kika faɗa. Ki tashi mu tafi, na fasa ma cin abincin. Girgiza kanta Falmata ta yi tare da rintse idanunta, hawaye ne ya gangaro mata. Ta saka hannu ta goge su tare da cewa, a'a, ba zan hana ki cin abincinki ba, saboda damuwata, ki zauna ki ci abinci sai mu tafi. Kar ki ƙi cin abinci saboda ni ba zan ci ba. Hakan zai zamo kamar na cutar da ke ne. A'a, ba zan iya ci ba saboda kin riga da kin cire min sha'awar son cin abincin. Ba na ƙaunar na ganki cikin damuwa, sai na ji ni ma hankalina ya tashi. Ta yaya kike tunanin zan zauna a gabanki ina iya ci na ƙoshi bayan ke cikinki da yunwa? Tashi kawai mu tafi. Tashi Falmata ta suka tafi har suka fito bakin gate babu wanda ya iya cewa ɗan uwansa wani abu. A daidaita suka hau, sai yanzu Falmata ta dubi Maji ta ce, da soyayya da hauka ba su da wani bambanci Maji. Muddin aka samu saɓani da rashin fahimta cikin soyayya. So yakan zautar da mai yinsa a hana sa bacci, ya hana shi ci, ya hana shi sha, ya kuma hana sa walwala. Mafi girman muguntar so shine ya sa maka ciwo, idan aka yi rashin dace ma ya kashe ka. So dangin mutuwa. Amma idan kika yi dace da masoyin ƙwarai, babu abin da ya kai soyayya daɗi a duniya. Ji za ki yi duniyar ta miki daɗi. Ki ji babu komai cikin zuciyarki sai farin ciki da annishuwa. Shi yasa ma'abota soyayya suke kiranta zaƙi da maɗaci, sai dai ɗacin nata ya fi zaƙin yawa. Maji, ina son doctor sai dai shi baya so na a yanzu. Ta wani waje kuma zuciyata ta kasa aminta cewa doctor baya so na. Ya kike tunanin rayuwata za ta kasance idan babu doctor a cikinta? Amsa ko ciwo ya kama ni ko kuma na mutu. Muddin bai dawo cikin rayuwata ba. Ke wace makoma kike hango min? Anya kuwa ina da hanyar da za ta ɓulle min? Shiru Maji tai tana kallon Falmata cike da tausayinta ta ce, ai ba sai na hango miki makomarki ba, tunda kin riga kin hango kanki. Sai dai abu ɗaya nake son na sanar da ke. Idan kin mutu ko kin kwanta ciwo, Hassan ba zai fasa rayuwarsa ba. Ƙarshe ma dai aurensa zai ya manta da an taɓa halittar ki a duniya, saboda babu komai tsakaninku. Ma'ana ba ku haihu tare ba. Da haka ina ƙara faɗa miki ki dawo hankalinki. Shiru Falmata ta yi tare da rintse idanunta, ita dai ta san tana son doctor har yanzu. Zuciyarta ta kasa yarda cewar doctor baya son ta. A jiya zuciya ta sauke, duk suka yi shiru har mai adaidaitan ya iso ƙofar gidansu Falmata. Fita ta yi, Maji dubanta ta ce, sai na shigo. Da to Falmata ta amsa sannan ta juya za ta shiga cikin gida. Habib ta gani tsaye jikin motarsa ya sha ɗanyen shadda voile. Ya zuba hannayensa cikin aljihu, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ga sajensa da ya kwanta luf a fuskar tasa gwanin ban sha'awa. Haka gashin kansa ma yake sheƙi. Tabbas Allah ya yi wa Habib halittar kyau tamkar Bafulatani haka yake. Falmata haɗe fuska ta yi tare da ɗaga kanta za ta shige tamkar ba ta gan shi ba. Ba halinki ba ne wulaƙanta ɗan adam. Ki juyo ki saurare ni tunda na san kin gani. Idan kika wuce to tabbas sai na biyo ki har cikin gida, kin san dai gidan ba baƙona ba ne ko? Cak Falmata ta tsaya tana sauraron maganar sa, ranta ɓace ta jiyo tare da cewa, ko ka manta ina da aure ne kake ƙoƙarin tsayar da ni? Wai menene hujjarka ne ta shiga rayuwata? Murmushi Habib ya saki ya ce, ya mayar da auren naki kenan bayan ya sake ki shekaran jiya. Kika ce me hujjata ta shigowa rayuwarki ko? To da hujja kuwa. Na shigo rayuwarki tunda ina da labarin sakin ki da wannan lusarin mijin naki yayi. Ƙanƙance ido Falmata ta tare da kusanto Habib ta ce, Kar ka ƙara kira min sunan miji da lusari, domin kuwa shi ba lusari ba ne. Sannan ka adana hujjarka domin kuwa dab nake da komawa gidan mijina. Ko ka manta ban yi idda ba, to ka shiga natsuwarka domin kuwa ina son mijina. Dariya sosai Habib yana ƙarewa Falmata kallo kafin ya ce to shi kenan. Bari mu ga zuwa nan da ki gama iddar ko zai maida ki ɗakin naki. Sai dai fa ki sani shi fa wannan lusarin mijin naki ba wai yana da cikakken hankali ba ne. Domin kuwa duk namiji mai cikakken hankali ba zai yi kuskuren rabuwa da ke ba. Kar ki manta da cewar har gobe Habib na son ki. Yana gama faɗin haka ya juya ya shige cikin motarsa yana kanne mata ido. Shiru Falmata ta jima tana tsaye tana nazarin maganganun Habib. Tambayar da ba ta da amsar sa take yi wa kanta. Shin me yasa kowa yake faɗar magana mara daɗi akan doctor? Me yasa suka kasa fahimtar doctor mutumin kirki ne? Rasa amsar tambayar ta yasa ta shige wata cikin gida tana jinjina wa maganar Habib. Habib, wai me yasa ka kasa cire yarinyar nan a zuciyarka? Kana ta dakon soyayyar banza. Ga nan 'yan mata da yawa 'ya'yan manya suna bin ka suna cewa son ka suke. Me yasa ba za ka samu ɗaya a ciki ba? Ka manta da wannan yarinyar domin kuwa ba son ka take ba. Murmushi Habib ya saki yana kallon Sadiq ya ce ba za ka fahimci girman son da nake mata ba ne. Shi yasa kake kiran na rabu da ita. A yanzu ina da ƙwarin gwiwar cewa zan samu Falmata a matsayin matar aurena. Na tabbata ƙaddarar aurena ne ya fito da ita daga gidan Dr. Hassan. Numfashi Sadiq ya sauke ya ce, to, ikon Allah. Amma kana tunanin iyayenka za su ya je maka ka auri bazawara a matsayinka na saurayi wanda bai taɓa yin aure ba? Ya jefa masa tambaya yana duban action ɗin Habib maimakon ya ga firgita daga fuskar Habib. Sai murmushi ya gani, kwance cike da nutsuwa Habib ya bashi amsa. Duk abin da nake so shi iyayena suke so. Muddin ba abin da ya kauce wa shari'a ba ne. Bare kuma sun san girman son da nake yi wa Falmata. Ba ni da matsala da iyayena domin kuwa a kullum sukan fahimce ni. Matsala ɗaya ce kawai take gabana, yadda zan ƙwace zuciyar Falmata daga hannun doctor. Murmushi Sadiq ya saki tare da cewa, wannan abu ne mai sauƙi. Za ka iya ƙwace zuciyarta ta hanyar kyautata mata da kuma iyayenta. Domin kuwa kowane rai yana son mai kyautata masa. Sannan ka kasance mai yawan bata kulawa da kuma jure duk wani fushinta a kanka. Kar ka bari zuciyarka ta yi saurin sarewa saboda ta fi son dakta a kanka. Ka jure har ka samu cikar burinka. Ina tabbatar maka abokina idan ka yi hakan, ka gama samun zuciyarta. Sadiq, zan bi dukkan shawararka ko da kuwa zan zama bawanta ne. Ina son ta soyayya da ban taɓa yi wa wata 'ya mace ba. Soyayyar gaskiya nake mata. Sadiq, da Allah zai mallaka min Falmata a matsayin matar aurena, na tabbata zan ba ta cikakkiyar kulawa da za ta manta da meye damuwa a duniya. Ka sa ni cikin addu'arka Allah ya cika min burina. Dariya Sadiq yana ba wa Habib hannu suka tafa. Ya ce masa abokina, insha Allah nasara tana tare da kai. Yanzu ne za mu nuna wa Dr. Hassan ya yi kuskure da ya saki Falmata, tunda ya kasa fahimtar cewa mace kamar Falmata adana su ake a waje mai tsafta. Ba a sakaci da su domin kuwa kana tsayawa kallon ruwa kwaɗo zai maka ƙafa. Sai dai ka wayi gari cikin nadama da cizon yatsa. Dariya Habib ya ci gaba da yi. Suka ci gaba da taɗi har Habib ya sauke Sadiq a kamfaninsa. Sannan shi ma ya shige nasa kamfanin. Garin yaya haka ta faru Jummai? Ya aka yi ya sake har suka kuɓuce masa? Amma wannan akwai jakin yaro. Yanzu ki kuwa kin san kuwa girman tashin hankalin da yake tunkaro mu? Yamuran ita ce kawai ta san cewa ni ne na ɓatar da mijinta da ‘yarta. Saboda Jalila ta sanar da ita ta waya ba tare da na sani ba. Sannan ta kama ni ido da ido kunne da kunne ina waya cewa a kashe su. Sannan ta san da dukiyar da muka kwata a hannun mijinta muka kai ɗanmu Mahmud ƙasar waje karatu. Me kike tunanin zai faru idan har Yamuran ta dawo cikin hankalinta? Yana huce cike da tashin hankali yake magana. Jummai ita kanta a cikin tashin hankalin take amma sai ta dake ta ce wa Kawu Dauda.
Ni kaina ina cikin wannan tashin hankalin. Amma ina da tabbacin Yamuran ba za ta taɓa dawowa cikin hankalinta ba. Muddin bokaye ba su ƙare a duniya ba. Idan kuwa abin ya gagara, zan iya sawa a je har can garin a kashe ta. Ko ta halin yaya na yi alƙawarin Yamuran ba za ta taɓa samun lafiya ba. Dole a haka za ta gama rayuwarta. Sannan zan kirawo Ajaba na ba su umarnin kawai a kashe su. Don hakan zai fi kwantar mana da hankali. Hakan shi zai kwantar da hankalinka. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba muddin ban ga bayan Yamuran ba. Don haka ki tabbatar kin sama mana mafita. Ajiyar zuciya Jummai ta sauke tare da tashi ta fita daga cikin ɗakin. Shi ma Kawu Dauda ficewa ya yi daga gidan gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Maman Al'amin TV.